Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bismillahi wassalatu ala Rasulallah. Sunana Nura Salihu Adam, wanda aka fi sani da Salihan Nur. Ina yi wa 'yan uwa al'umma masu jinmu da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina sanar da al'umma cewa wannan fili zai dinga nazari akan sassan jiki ta mahangar addinin Musulunci a kimiyyar zamani. A wannan gaba za mu fara da mafi tsadar abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa al'umma a cikin jikinsu, ina nufin kwakwalwa. Kwakwalwan nan ita ce wacce Larabawa suke kiranta addimag. Tana ɗauke da ɓargo a cikinta, ina nufin mahud dimag. Wannan ɓargon kwakwalwa yana ƙunshe da wani tantani da ya kewaye shi. Wannan tantanin ainihin ana kiransa sikirin ko ka ce gisha umahud dimag. Sannan wannan tantani riɓi uku ne, ana kiransa da meninges. Akwai dura mater, arachnoid mater and pia mater. To, in aka ce kwakwalwa da ayarinta, akwai matsaloli da ke faruwa ga al'umma. In aka ce matsaloli na kwakwalwa, to akwai infection kamar guda bakwai da suke faruwa a cikin kwakwalwa. Na farko za mu iya cewa meningitis. Meningitis ɗin nan sankarau da ƙwayar cutar da ake kiranta meningococcus take shiga cikin kwakwalwa, wacce ta hake kama meninges. A sanadin kama meninges aka samu zazzaɓi, shine ake samun meningitis. Meningitis ɗin nan shi ike samar da meningioma. Ta haka ake iya samun zafi mara misali da akan iya samun suma da makamantansu, zazzaɓi, tasowar amai da makamantansu, rashin kuzari, kasala, ko wani lokacin ma mutum ya zama bai jin magana gaba ɗaya, wani lokacin idansa bai iya gani. Akwai abin da ake kira ƙwayar cutar da ake kira cerebritis. Wannan infection yana kama ainihin ɓargon kwakwalwa. A jikin ɓargon kwakwalwar Allah ya shimfiɗa wata shimfiɗa ta neuron, wato jijiyoyin da suke ba wa jikin ɗan adam wato ainihin zagayawar garjin hutar da yake shiga cikin gaɓoɓi wanda mutum ke iya motsa su, wanda ciki har da magana. Wannan cerebritis ɗin idan ya kama, idan wannan ƙwayar cutar ta shiga cikin cerebrum, shine ɓargon kwakwalwa, to ana iya samun yanke jiki a faɗi, ta haka ake iya samun paralysis. Akwai 'yar uwarta da ake kira neuritis and polyneuritis. Shi kuma wani touch ne na huta, shine fefan makamashin hutar jikin ɗan adam a cikin kwakwalwa. Wannan neuritis ɗin da polyneuritis ɗin shi yake kamawa. Ina kama wannan, tana shi wannan infection ɗin tana kama wannan fefan makamashin wutar tare da ayarinsa. To ta haka shi ma ana iya samun rashin motsa gaɓoɓi, ana iya samun stroke kai tsaye. Akwai ainihin internal paralysis, external paralysis, facial paralysis, general paralysis, wato paralysis ta kowane ɓangare, ta ciki, ta fuska, ta ɓarayin dama ko ta ɓarayin hagu, wacce za a iya ganewa da kuma wacce take a kunshe. To in ta kama wannan neuron ɗin, wato al'asabuni garɗin, wato ainihin makamashin wutar jikin ɗan adam, to haka mutum zai iya samun faɗuwa, wato wacce za ta iya shanye masa gaɓoɓin jiki. To akwai kuma waɗansu ƙwaya biyu, su ma infection ne da suke kama ƙwaƙwalwa. Akwai encephalitis, akwai panencephalitis. Encephalitis ɗin nan da panencephalitis su ma ƙwayoyin cutar bacteria ne da take shiga cikin ƙwaƙwalwa, takan iya kama wasu glands a cikin kwakwalwa. In aka ce glands, wato ɗakunan jakunkunan tukwanen ruwaye da kwakwalwa take zazzagowa da gangar jiki. Wannan ainihin Jikin ba zai iya tasirin motsawa ba da annashuwa har sai ya zamana cewa ya samu wadatar ruwa daga ƙwaƙwalwa. Wannan kuwa ya yi daidai da yadda Ubangiji ya buga misali a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa: "Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyi", a ƙarshen surar, a ƙarshen ayar. "Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyi." Ubangiji ya sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. To waɗannan ruwayen su waɗannan encephalitis and panencephalitis take kamawa. Idan ta kama duk wani glands na cikin ƙwaƙwalwa, irin su pituitary glands, irin su pineal glands, irin su thalamus and hypothalamus, irin su gonadotropic hormones, irin su gonad glands, to su take kamawa. In ta kama, to wannan ruwan zai tsaya. Ta nan kake iya samun ainihin wato hormonal imbalance. Wannan hormonal imbalance ɗin ta shi za ka iya samun ɗaukewar sha'awa. Ko da a zaman aure ne, mata su dinga cewa ba sa jin daɗin zamantakewar aure, su ba su sani ba. To irin waɗannan ƙwayoyin cututtukan da suka shiga wanda na lissafo su sukan iya bayar da matsala. Sannan akan iya samun myelitis. Myelitis ɗin nan ita kuma tushiyar ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya take kama, duk ayarin ƙwaƙwalwa ne. Da an samu myelitis ta kama, ta shiga, ƙwayar cuta ta infection ta myelitis ta shiga ta kama ainihin wato lakar gadon baya, ta kama stem brain, tushiyar ƙwaƙwalwa, to aikin ƙwaƙwalwa yana tsayawa. Shi ma akan iya samun haɗarai na kamar yanayin taɓuwar hauka ko a ɗaukewar fahimta da makamantansu, wanda zaka ga wasu yaran ma a dinga cewa a sun gamu da aljanu. Ba haka ba ne, zaunewar sinadarai ko ƙonewar sinadarai a cikin ƙwaƙwalwa kan iya haifar da haka. To idan aka samu wannan, maza maza a samo abin da zai iya ba wa ƙwaƙwalwa curing, shine zai magance irin wannan matsaloli. Samu gero, gasarar gero, ka samu ainihin wato tsamiya da leman tsami, jiƙa su, a ɗan zuba zuma a dinga sha. In kai wannan, akan iya samun babban nasara. Ko a samu ainihin shayi na na'ana. In aka samu shayi na na'ana, to ana iya samun curing. A nan zan iya cewa ga mai sauraronmu wanda ke buƙatar ƙarin bayani a irin waɗannan bayanan, kai ko da ainihin ƙwaƙwalwar yara da take samun irin jariran da ake haifa dolaye wanda ba sa iya motsa jikinsu ko suke convulsion, duk matsalar ƙwaƙwalwa ce. To duk abin da kake nema na ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka: 08033765825, 08033765825, ko kuma 08023110225, ina nufin 08023110225. Insha Allahu, ɓangaren tambaya ko ziyartar mu, za ka iya samun cibiyar mu wacce take duba da nazari dangane da bawa al'umma gudunmawa ta mahangar addinin Musulunci a kimiyyar zamani na abin da ya shafi illolin gangar jiki, musamman kamar yadda na fito da bayanai akan matsalar ƙwaƙwalwa. Inda ofis ɗinmu ike, ofis ɗinmu na nan a kan titin Mandawari, gidan kankara, ina nufin Sani Mai Nage. Kana dubawa Sani Mai Nage, wato ainihin Sani Mai Nage kusa da ainihin gidan kankara, za ka iya samun ofis ɗinmu an rubuta Salihannur Traditional Medicine, Salihannur Traditional Medicine. Kuma kamar yadda na faɗa, za ka iya samun mu a nambar waya 08033765825 ko 08023110225. A waɗannan gaba zan iya cewa mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.